Al'amarin da ya shafi ɗan uwanka musulmi alama ne na kana da imani. Abu na 16, wa min mazahir zafal imani, na daga cikin haƙiƙa na raunin imani, infisali faral ukhuwa bainal mutaakhiyin, wato shine yanke igiya na zamantakewa ko kuma yanke alaƙa na ƴan uwantaka tsakanin ƴan uwa. Ina fata mun gani. Saboda mene? Kawai ɗan yau da gobe wani ɗan matsala ya ɗan faru, kila ma na farko kenan, ce to wallahi ni tunda yayi min haka, tunda bai min haka, da ni da ita har abada. Mala ya ce, ya kula sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma tawaddathnaini fillahi, ma tawaddathnani fillahi azza wa jalla aw fil Islami. Manzo Allah ya faɗa ya ce, ‘yan uwa biyu, mutane guda biyu ba za su taɓa son junansu a cikin musulunci ba, ko kuma ‘yan uwa biyu da suke ƙaunan junansu saboda Allah ba za su so junansu saboda Allah, fa yufarriqu bainahuma awwal dhanbin, sannan a ce zunubin farko, laifin farko ya raba tsakaninsu. Kun daɗe kuna tare, yau kawai ya maka ba daidai bai ka ce wallahi har abada. Allah ma idan kai mashi zunubi, laifin farko ba kasafai Allah ke ɗaukan mataki a kanka. Da Allah na ɗaukan mataki a kanmu akan laifi na farko, kai har ma na 10 da za mu gani. Amma menene yake tafi da mu? Rahamar Ubangiji, jan kan Ubangiji, tausayin Ubangiji. To mu ranka yafe mu junanmu, mu ranka gafarta mu junanmu, mu ranka san ƴan uwanmu, sai Allah ta'ala ya yafe mana. Falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku duba Mista. Mista ya shiga cikin wancan jita-jitan da ake ta yadawa ga akan Nana Aisha, Allah ta'ala shi kara mata. Da labari ya bayyana cewa Mista yana cikin waɗanda suke wannan ko suke yada maganan nan ko suka yadda da shi. Bayan Allah ta'ala ya wanke Nana Aisha, sai da na Abubakar rantsuwa yayi ba zai sake ba Mista tuwon gidan shi, ba zai sake ba shi, don shi ke kula da shi, shi ke ci da shi, shi ba zai sake ba. Allah ya saukar da tsawa ga sayyidina Abubakar, wala ya atali ulul fadli minkum wa sa'ati an yutu ulul qurba. Ko ba haka ba ne? Har Allah ta'ala yake ce wal ya'fu wal yasfu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Da kace ba za ka yafe ba, kai ba ka san Allah ya yafe ba. Yanzu za ka san adadin zanuban da kai daga kullowar rana zuwa yanzu, tsakanin wanda ka faɗa da wanda ka ci da wanda ka gani da wanda ka yi tunani. Allah ta'ala ka yafe mana. Wa fi riwayati an ya ce fa farraqa bainahuma illa bi dhanbin yuhdithu ahaduhum. A ce zanabi kwara ɗaya da ɗaya sai ya raba tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a haka. Mumini dan ɗan uwan shi ya saba masa, an samu ɗan bambancin ra'ayi, an samu ɗan tashin tashi na yanzu, a ce wai an ware wannan ya bana wannan ya bana, an daina alaƙa har abada. Annabi ya ce mumini ba haka yake ba. Mala ya ce fa hada dalilun ala shu'umil ma'asi. Wannan dalili ne akan shu'umcin sabo. Qad qala rawabit al-ukhum, wato ukhawiyya wa yafsimuha. Za a iya shu'umcin sabo zai kai ga wato za a daɗe ana tare, dangantaka na ƴan uwantaka da abota za a daɗe, amma wani lokaci shi amcin sako lokaci guda sai zo sai ya rubuta duk alaƙar da aka yi shekara 50 40 baya. Duba tsakanin mata da miji a shekara kaza, lokaci guda kawai, kamar yadda annabi ya faɗa ne, sai ta ce ma ra'aytu khairan, ma ra'aytu minka khairan qat. Ko duk waɗancan abubuwan da kai duk ta manta. Haka nan kai ma yana ni ban san wani abin alherin da te mun ba. Ƙarya kake. Allah ta yi mu. Malam yake cewa li'anna Allah na. Malam yake cewa fa hadha dalilun ala shu'ub al-ma'asiya kay tala rawabit al-ukhuwiyya wa yafsimuha. Fa hadhihi al-wahsha allati yajiduha al-insan bainahu wa bain ikhwanihi. Irin wannan dan damuwa, wannan dan kunjin wato da ɗayan musulmi yake ji a cikin zuciyar shi dangane da ƴan uwan shi a hayanin wani lokaci, hiya natijatu da zidadin imani bi sabab irtikabil ma'asi. Wato natija ne na ƙarancin imani.
Wanda yake shi kuma dalili shine saban Allah da ake. Li'anna Allah yasqutu al-asi min qulubi ibadi. Duk mai saban Allah, Allah ta'ala yana saukar da darajar shi a zakatan bayansa. Idan mutum ya zan yana yawan saban Allah, ko da a koye ne, mutunci da daraja da yake da shi a idanun mutane, sai Allah ta'ala ya rinka cire kwarjinin, ya rinka cire mutuncin, ya rinka cire daraja. Ina fata mun gani. Fa ya'ishu bainahum aswa aishi, ya rinka rayuwa tsakanin mutane munin rayuwa. Saqitul qadari, ya rinka rayuwa tsakanin mutane bai da wani daraja. Ko zaril hali la hurmata, yana da wato bai da wani alfarma, kaskantacce da kaskantacce kawai, bai da wani alfarma wajen mutane. Wa kadhalika yafutuhu rifqatul mu'minina, haka nan kuma irin tausayin nan da jin kai da abota irin na mu'mini zai kauce mishi. Wa difa Allah anhum, kuma irin kariyar da Allah ta'ala ke ba mu'mini, shi Allah ba zai ba shi ba. Fa inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, domin Allah ta'ala yana kariya ne, yana ba da kariya ne da tsaro ga wani waɗanda suke imani. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. Da 17, wa minha adam al-istish'ar bil mas'uliyyati fil amali li hadha ad-din, wato rashin commitment, wato mutum ya zama baya da shukuran wannan hidiman na addinin aikin shi ne. Saboda haka dole biyar ta so a je wajen sirri mu, ai wannan aiki sirri mu lalacewa ta kai mutum ya zo yana neman ya musulunta, sai ka gana buga waya, ga wani ya zo musulunta. Kai ba aikin ka ne ga musulunta mutane ko ba mu irin wannan saka? Ku ba ni ansa. Ai abin da ya zo maka, gwargwadon abin da ya zo maka a wannan taki, abu ne wanda za ka iya, ba wanda bai iya ba. Kalmar shahada ne baka sani ba. Kuma ga ana sako, wai ki ga a zaɓen gashi ba yanzu ba, ana nan ana yi, kana da damar da za ka haɗa, ma ka ɗauki waya. Kafin wanda kake tunanin ya zo ya hana ɓannan ta abu ko ta yi illa, in kisan kai ne an yi. Kafin kiran 'yan sanda, 'yan anguwa mai kuka yi? Ko ba haka ne ba? Kafin kiran wani malami ko kaza, wani fatawa kuka ba da? Ai akwai fatawa ta emergency. Eh mana, ya halasta a shari'a, wata karisa ta zo ta fi zuro yanzu, kuma kai ne malamin, kuma ba wani abu da za a iya, bai kamata a bata ta wuce ba, sai ka nemi taimakon Allah, ka haɗa wannan da wannan, ka ba da fatawa, a je a ci gaba da karatu. In aka gano an yi kuskure, a gyara a gaba. Ina fata mun gane wannan. Allah ta'ala ya taimake mu. To mala ya ce fala yas'ali nashri, sai ga mutum baya kazar kazar wajen yada addini. Ga annabi da ya ce ballighu anni walau aya. Yara an kaga suna abin da bai dace ba a mustawanka, ka hana su. Yana shan taba, kana da nassi, kana da hikimar da dabaran da zaka yi mishi, ka nuna mishi taban nan ba kyau. Yana shan wiwi ko yana ɗauke ɗauke, yana kaza, akwai hanyar da zaka baka gane da shi, ba sai ka kira mishi taro na ƙasa ba. Kun gane ko? Wala yas'ali khidmatihi, za ga mutum baya kazar-kazar wajen hidiman addini. Ba haka ake ba. Alal naqidi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam alladhina lamma dakhalu fil islam. Kaga nan akasin yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, wanda su alladhina lamma dakhalu fil islam fi din, lokacin suka shiga addinin musulunci, sha'ru bil mas'uliyyati ala al fawq, nan da suka rinka jin cewa wannan fa aikin namu ne. Ko ba ku kalla waɗanda baƙi da suka zo wajen annabi sallallahu, da sun zo kawai suka karɓi abin da za su karɓa kawai, sai su koma garinsu, sai isarwa suke. Ku kalli hadisin Malik bin al-Huwairis, da suka taso daga ƙauyensu su wajen 20, kwana 20 suka yi da manzan Allah su suka koma, annabi ya ce ku je ku karantar da mutanen ku, ku shiryatar da su, ku yi musu wa'azi. In lokacin sallah ya babban ku ya muku sallah, ko wa sallu kama ra'aytumuni usalli. Haka nan yan uwa mata, kin tashi kin yi aure, kin je wani gida ba sa islamiya, ba sa kaza, kar ki ce bari a biya rima a fi kiɗa a sha kiɗa. Wai in ka shiga gari kaga kowa da bindi. Ba karantar musulunci ba ne. Na ba da mun gani, ka kawo gyara a damar da Allah ta'ala ya baka.
Wa hadha Tufail bin Amr, ga Tufail bin Amr, Allah ta'ala shi kara mishi da ina jin Tufail ɗin nan shine sahabi na karke cikin sabon da aka iya sani, wanda shine sahabi na karke a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bar gidan duniya shekara ta 100 da bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Tufail ɗin nan yana cewa wato kam kana baina islamihi wa dhahabihi li da'wati ila qaumihi ila Allah. Kwana nawa ne tsakanin musuluntan shi da kuma tafiyarsa zuwa wajen da'awa, ya je kira mutanensa zuwa ga addinin Allah? Laqad nafara ala al-fawr li da'awati qaumi, ai yana karɓar musulunci landanan wal fawr, da gaggawa ya juya wajen mutanensa. Alkhairin da ya same shi yana son su ma ya same su. Wa mujarrad dukhulihi fi din islam, mujarradin shigan shi cikin addinin musulunci, a hassa anna alaihi mas'uliyatan azima. Tun a lokacin ya fahimci cewa akwai fa sauran aiki ba, akwai mas'uliya mai girma a kai shi. Fa talaba min ar-rasul sama an yarja ila qaumi, take ya nema daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi a bashi izini, yana son ya koma wajen mutanen shi. Faraja ada'iyan ila Allah subhanahu wataala, ya koma yana mai kira zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma wal kathiruna al-yawma yamkusuna, da yawa mutane a yau suna zaune fataratun tsawila, lokaci mai tsawo, ma bainal tizamihim fid dini, tsakanin zamtunsu da addini, hatta wasulum ila marhalati da'wati ila Allah azza wa jalla, har zuwa kaiwansu ga matsayin da suke da'awa zuwa ga addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Kana nasu ashabi Muhammad yaqumuna bima tattaba ala ad-dukhul fi ad-din. Su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sun kasance sukan tsaye da abin da ya hau kansu daga mujarradin shi shiga addini kai bin mu'adatul kuffar, suna shiga cikin addini to sun san ba musulmi ba arne kawai, ba ruwan da arna ko wal bara'a, za su fito na fito da arna ko wal bara'atu bil wa mafasilatihim, su rabu da su. Fa hada Sumama bin Asad, ga Sumama bin Asad radiyallahu anhu, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, ra'is ahli Yamama, shugaban mutanen Yamama, lamma usira, lokacin da aka kama shi, waji'a bihi, aka zo da shi, farubita fil masjid, aka daure shi a masallaci, wa urida alaihi rasulullah wa arada alaihi rasulullah sallallahu alaihi islam. Manzo Allah ya zo ya sami Usala, ya same shi, ya ce ya bijiro mashi da musulunci, ya ce ka musulunta. Thumma qadhafa Allahu an-nura fi qalbi, Allah ya jefa haske a cikin zuciyar shi, fa aslama, ya musulunta, wa dhahaba ila al-umrati, ya tafi umra. Falamma sala kufara, falamma wasala Makkah, yana isa garin Makka, qala li Quraish, sai ce mu Quraishawa, qala li kafir kufar Quraish, sai ce mu kafiran Quraishawa, la yaslihukum habata hintatin min al-Yamama. To ku sani, ni fa nan da kuke gani kan mage ya waye na musulunta, ni ne shugaban Yamama, daga nan ne ake muku fataucin alkama kuke samun abinci. To ina rantse muku da girman Allah, in dai alkama ne daga Yamama ya zo wajenku, wallahi ba zai zo ba hatta ya azina fi har rasul sama, sai fa in manzo Allah ne ya ce a kawo. Aji dai daga fara ya fara aiki. Wa mufasilati lil kuffar, rabuwan shi da kafirai, wa muhasarati lahum iktisadiyan, da kuma yadda ya ƙoƙarin tsare musu ƙarfin tattalin arziki, wa taqdimi kafatil imkaniyat almutahat li khidmati da'wa, da kuma gabatar da dukkanin daman da ya samu don hidimar da a wannan hasalat alal fawr, nan take kawai ta fara. Da anna imanahu aljazim, domin imanin shi tabbatacce, istajaba minhu hadha al-amr, ya wajabta masa wannan aiki. Ina fata mun gani. Saboda haka haka ake so nan take kawai, dan baka san wato lokacin da ajali zai zo maka. Kar ka mata baka yi ma Allah komai ba. Ina fata mun gane wannan. Abu na 18, wa min mazahiri
A zai iya ci.
Masu ɗauka su ɗan juya saboda kar ya
Zai iya ci gaba. Eh, zai iya ci.
To, wa min mazahiri al-fadh, wa min mazahirihi, daga cikin wato haƙiƙani da alamomi na raunin imani akwai alfazu wal khawf inda nuzulil musiba, razana da kidimewa da tsoro Dan wata musiba ta sauka, a hudusa mishkilatin, ko wani mishkila ya faru, fatarahu murta'idul fara'i, sai ga idanun shi ya ware na fata, wato duk ya je mai ya rikice, mukhtalif tawazun, ba shi da nauyi, sharadul zihin, zuciyar shi ta watse ta tafi can, shahisul basar, ido na ido ya raina fata. Ya haru fi amrihi inda ma yasabu bi mulammatan aw baliya, wato al'amarin shi ya daddaice lokacin da aka same shi da wata 'yar matsala ko kuma wani bala'i. Fatangaliku fi ainihi al-makharija, wato duk wani manfita sai ya rufe a idanunsa. Wa tarkabuhul humum, bakin ciki da damuwa ko sai zo ya mamaye shi. Fala yastati muwajahatul waqi bi jinanin sabit, ba zai iya fuskantar wannan abin da ya faru da tabbataccen zuciya ba, wa qalbin qawi, da ƙarfin zuciya ba. Wa hadha kulluhu bi sababi dha'fi imani, wannan shi ma duka sanadiyar wani imanin sa ne. Walau kana imanuhu qawiyan, da imanin sa yana da ƙarfi, lakana thabitan, ko da ya tabbata, da ya kasance tabbatacce. Ina ba da magana, zaka da yawa cikin mutane akwai wanda wani kawai bajara da mutuwa ne za a yi mashi sai kama haukan ƙarya, ko ba ga mutuwa. Ala jikan wani bawan Allah ya jima bai haihu ba, sai ya faɗa ƙwara ɗaya tal, yana son shi, yaron ya fara kaiwa wani manzalin abin nan, sai aka yi ruwa mamako, ruwa sai zo sai tafi da ɗa. Mutane ana ta tunanin yanzu da wani fuska me za a je a gaya masa. Aka samu wani mai ƙarfin hali ya zo ya same shi, ya zaunar da shi, ya fara mishi wa'azi, ya ce malam tafi alas, faɗi menene matsala. Ya ce ɗanmu wanda Allah ta'ala ya baka shi ne Allah tafi da shi. Ya daga wani ya ce Allahumma in kunta qad ablaita fa qala ma qad afaita. Ya ce to menene ya Allah, in ka jarabce ni yanzu shi to shekara nawa kana da damu ko shekara nawa me ba kai mun ba dan ka faɗa kwara ɗaya, dama ba kai ka bani ba. To haka ake so, ba dan masifa ya same ka kawai ka rikice ka haukace, haka je kana wailu kana faɗan abin da bai dace ba. Duk alama ce ta za'aful iman. Allah ta'ala ya kare mu. Malam yake cewa walau abin walau kana imanuhu thabit qawiyan lakana thabitan wala waja a'zam al-mulimmat, da ya fuskanci mafi girman waɗannan matsalolin wa aqsal baliyat, da waɗannan bala'in, bi quwwatin, zai fuskance shi da ƙarfi wa sabatin da kuma tabbata. Saboda mene? Ya san cewa wannan abin daga Allah ne, kuma ya san cewa Allah ta'ala bai masa haka dan baya son sa ba. Bal ya ma sani cewa jarabawa irin wannan tana faruwa ne dan Allah ta'ala ya gwaba baladan mutum. Inna azamal bala min azamil jaza, idza ahabba Allahu qauman ibtalahu faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakhat. Idan Allah ta'ala na nufin mutum da alheri, ko yana nufin mutum da alheri, Allah ta'ala sai ya masa jarabawa. Wanda ya da jarabawan Ubangiji sai Allah ta'ala ya da shi, wanda kuma ya fushi da hukuncin Ubangiji sai Allah ta'ala ya fushi da shi, Allah ta'ala ya kare. Abu na 19 shine wa minha kathratul jidali wal mira'i maksi lil qalbi, wato yawan jidali da jayayya irin wanda ke kekashe zuciya din. Ga gaskiya kake wajahadu biha wa sayqanata anfusuhum zulman wa qala alayhi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fil hadisi sahih, a hadisi ingantacce, ma dalla qaumun ba'da huda kanu alaihi illa utul jadal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma dalla qaumun ba'da huda, wato babu mutanen da suka bace bayan Allah ta'ala ya sanya su akan shari'a face sai kaga illa utul jadal, face sai kaga an ba su jayayya. Bi ma'ana yawan musu da jayayya yakan sa ga gaskiya ga hanyar ƙwarai mutum ya sake kama wata hanya. Fal jidalu bi ghairi dalil, jidali babu wani dalili, wala qasdun sahih, ba da wani manufa ingantacce ba, yu'addi ila ibti'adi an sirat al-mustaqim, yakan kai mutum akan ya nesa da tafarki mai kakkiya. Wa ma akthar jidalin nas yawma bil batil, me ya kai jidalin mutane akan ƙarya a yau? Yatajadaluna bi ghairi ilm, shi dinga jayayya da mutane ba tare da ilimi. Ku dai kalli matsalan bidiyoyin nan ma da ake ta magana. Duk wanda zaka tambaya Abubuwan nan da ake da sunan ibada, duk wanda zaka tambaya, da masu yin da wanda ba sa yi, duk sun sallama in dai annabi ne, za a ce maka annabi bai yi ba. To wani abu ne zai zama addini kuma annabi bai yi ba? In addu'o'i ne, kowane addu'a annabi ya karantar ko? In addu'a ne ya zo a cikin Alkur'ani, annabi ya ka rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan rabbana la tuzigh qulubana, ko ba gudu. Amma nan saboda jidali ya ce to Allahumma ga ita aqul Allahumma, ko salli ga ita ne salluna, saboda tsaban jayayya. Inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim lijadilukum. Wala kitabin munir, a ranka jayayya ba tare da wani littafi mai haske ba. Wa yakfi dafi'an li tarki hadhihi al-khasla ad-damima, wato ya ishe ka ya zan abin da zai tunkuɗe ka ya hana ka barin wannan mummunan ɗabi'ar. Qawlu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana za'imu bi bait aina ana za'imu baitin fi rabdil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na lamince da wata farfajiya a gidan aljanna, wato ga wanda ya bar jayayya. Na lamance wata farfajiya a gidan aljanna ga mutumin da ya bar jayayya, ko mun gaskiyar shi. Yana da gaskiya, amma da ya ga za a yi ta musu ko sai ya ja bakin shi. Annabi ya ce na lamishe mishi gidan aljanna. Allah ta'ala ka shigar da mu aljanna. Na 20, wa minha at-ta'alluq bid dunya, shagaltuwa da duniya, hamman mutum kawai duniya, wa shagabu biha, da karkata zuwa ga duniya, wasirahu ilaiha, da samun nishadi da jin daɗi da walwala da duniya kawai. Fa ya ta'allaqu al-qalbu bid dunya ila darajati, wato ratayon zuciyar mutum da duniya ya kai ga wani irin wato wani mataki, ya husu sahibahu bil alami idza fata wa shay'in min hududi. Mutum ya ranka jin damuwa da bakin ciki da tashin hankali idan wani abin duniya ya wato ya rabu shi. Kun gane? Kalmali, kaman kuɗi, kaman yanzu musibar da yawa fi yawa muke ciki kenan. Kawai mun ɗauka babu wani mutunci, ba wani jin daɗi, ba wani walwala, ba wani zaman lafiya an ba kuɗi, kawai ana cikin musiba. Wallahi duk lokacin da muka mai da kuɗi shine zaman lafiya mutu, ba ran da ba za mu warke. Dan dai Allah bai ce kowa zai kuɗin nan ba, ko kowa zai ba, kowa zai ba. Ya kamata a ce mun samu wani way out, mun samu wani abubuwa da za su dinga kwanta mana da hankali. Amma kai baka natsa ba, ga kuɗin nan sun ki samuwa, ko baka zauna ɗan uwanka lafiya ba, kana kunci. Allah ta'ala ya kare. Walja, haka nan wata alfarma, wal mansab, ko wani matsayi, wal maskan, ko wani gida, ko wani mazauni. Wa ya tabiru nafsahu maghbunan, mutum ya ranka ɗaukan kanshi wani hasararre, sayi'ul haz, shi bai da rabo, li'annahu lam yanal ma nalahu ghayruhu, dan yana ganin wai bai samu abin da dan uwan shi samu. Kun gane ko? Ya ranka jin haushi, yana dan abin nan, an dan abin nan na COVID-19 kwanaki ko dan shekarun baya, wasu sun samu, wasu ba su samu ba. To wanda suka samu, wanda ba su samu ba, suna dan wai akwai dai abin da ya faru. Yana jin haushin shi. Ya dan sai roba roba shi, yana nana ta mishi bakar abin. Wasu sun samu, sun dan buɗe POS ɗin nan, kaddara ta ba da ana ta ko Allah ya kyauta. To bai kamata ba. Shine malai ya ce wai husu bi alamin akthar, ya rinka jin wani radadi, wa qibadin azab, da damuwa mai girma, idan ra'a akhahu almuslim kan nala ba'd ma fata. Idan ya ga dan uwan shi musulmi ya samu wani abin da shi bai samu ba, huwa min hududid dunya, cikin al'amuran duniya, wa qad yahsulu, amma sai ka ga yana masa hasada, wa yatamanna zawal, yana ma fatan ba Allah ta'ala ma ya sa gawazi ko Allah ya kyauta. Wa ta'ala zawalin ni'mati anhu, wa hadha ila fil iman, wannan yana kore imani, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya ce la yastami'ani fi qalbi abdin al-iman wal hasad. Manzo Allah ya ce imani da hasada ba su taɓa taruwa a cikin zuciyar bawa ba. Ɗaya zai kora ɗaya.
In dai akwai imani to ba hasada. Ina fata mun gani. Idan akwai hasada to ba imani. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Naktafi bi hada ai. Za mu gane. Na 21, wa minha an ya'khudha kalam al-insan. Nan na so ai dan wani shari, amma yana lokaci mun zo ma abin da insha Allah. Wa minha, da gaske, an ya'khudha kalam al-insan wa uslubuhu at-tabi' al-aqli bahr. Wato mutum ya zama shi maganar shi kullum usulubin shi ya za a yi usulubi sai ta hankali, irin salon magana da sauransu kawai shi yake burge shi. Wa yabqa da sumatul imani, ba ruwan shi da magana wata alama ta imani hakan, hatta la takadu tajidu fi kalami hadha ash-shakhs asar an-nass min al-Qur'an. Har a waye gari kaga irin wannan shi kawai, shi dai kawai shi ya iya magana ne, ya iya bayani. Saboda haka in yana bayani ba za ka taɓa jin wani asari na nassin Alƙur'ani ko sunnan manzon Allah ko kalamu salaf, kamar irin jawabin da yawa daga cikin shugabannin. Kawai zai tashi ce to wannan matsaloli na tsaro da ake fama da shi, in dai kuka zaɓe mu za mu kau da shi. Zaɓen tattalin arziki zai walwala, ko za a daina kidnapping, za a daina kaza. Wallahi ku ya haƙuri. Munasaba ce. Munasabar wannan siyasar da ake ciki. Ina kwance ana gab da zaɓe, wancan zaɓe. Na ji ana campaign. Na ji shugaba ya faɗi wasu kalmomi guda uku, sai da na tashi na zauna. Ya ce zaɓe na shine zaman lafiyar Najeriya. Zaɓe na shine haɓakan tattalin arzikin Najeriya. Zaɓe na shine ci gaban na Najeriya. Ba Allah ba maganan manzon Allah. Ba za ta tashi da zauna ce to an samu matsala. Kuma da yawa shugabanninmu abin da ke kai su baro kenan. Babu insha Allah, ba masha Allah. Ko ba ka wani? Ko yanzu kuma aka ci gaba da irin wannan haka za a koma. Allah ta'ala ka shetar da mu, ka shetar da su gaba. Saboda haka mala yake cewa min hada gaske al-mughalata bil ihtimami bin nafsi ma akalan wa mashraban wa malbasa. Wuce waje wajen kula da kai, abinci, abin sha, abin sa, abin zama, abin hawa. Ya zama mutum bai da wani hammi a rayuwar shi, da sabuwar waya ta fito shi yana son a fara gani a hannunsa. Da sabon shadda ta fito shi yana son a fara gani a hannunsa. Da sabuwar agogo, wani ma za ka ga shi abin da ya dame shi hula, riga, wando, hankici, agogo, biro. Wallahi akwai. Kuma abin da asaf haɗa babin malinta ba mala. Cin zai abin nan shi ma malami ne ba. Amma komai sai mata sai. Ballantana kuma uwayen mu mata. Wanda yake su gaba ɗaya arzikin su a nan yake kare. Aure bayan za a yi sai an dubo wai wani kalan fenti ne ɗakin nan kujerar cimaki. Ko ba haka ba ne? Allah ya kyauta. Fatajiduhu yahtami bil kamaliyat. Sai ga su abubuwa na kamaliyat su ne yake ba muhimmanci. Kusan abubuwa maratib na rayuwa kamar guda uku ne zuwa huɗu. Akwai daruriyat, ko? Sannan akwai hajiyat, akwai tahsinat, sannan akwai kamaliyat. Daruriyat su ne ba a sakaci da su, abin da ya zan dole. Ko ba haka ne? Akwai wato hajiyat, abubuwa dai ta buƙatar rayuwa. Yanzu idan ka gina gida, ko da ba fenti, ko da ba fulo, ba abin nan, ai lalura ne. Ya ai ya shiga ai. Ko ba haka ne? Idan aka yi fenti, aka yi fulo, aka yi fenti, aka zo, kaga hajiyat ne. Ko ba haka ne ba? Idan aka zo aka ce sai an sa irin waɗannan gulob ɗin da sauransu, kaga waɗannan tahsinat ne. To sannan kuma bayan wannan a sake kawo wasu a ƙara, kaga kamar wannan ai za a ce shi kamaliyat. Ko ba haka ba ne? Ko da wannan ko ba wannan. Misali ne na ba da nan magana wato abin nan. To dole sai ka rinka aunawa da samun ka da rayuwarka. Dan kada shagaltuwa da gyaran gida da gyaran ɗaki da gyaran kaya ya hana ka yin wajibinka. Wanda yake da yawa kuma wanda yake faruwa kenan. Za ka ga muna ta ba da muhimmanci wajen ƙyale-ƙyale, 'Yan uwanmu na fama da yunwa, 'yan uwanmu na fama da kishi, 'yan uwanmu na fama da rashin lafiya. Sai an je waje ana neman taimako a masallaci fi sabilillah. A gama yawon kaf a masallacin Juma'a ana neman ₦200,000, amma da wahala a samu 800. Ga dai limaman Juma'a na, ku tambaye su. Wanda a gidan akwai wanda in ya rufe ido zai cire kuɗin a yi aikin a biya ba tare da ya san ya tafi komai cikin dukiyarsa. A daidai lokacin da ake cewa ga wani can a asibiti ana neman taimako, za a sa masa drip. A daidai lokacin shi kuma yake zuwa yake fenta gidan shi. Fentin ma yanzu ya wuce ordinary fenti. Sai an je an yi haya. Yanzu bai a ƙasar nan ba akwai wanda fenti kawai sai an je Dubai an ɗauko ba fentarsa. Gado sai an zo da masu sawa daga Lagos. Wannan ma sai an fita ƙasa. Da gida da yunwa. Allah ya kyauta. Mala ya ce fa yamliku hindamihi wa yastahidu nafsahu bi shira'i ar-raqiq min al-libas. Mutum ya karar da duk wani damuwarsa, duk wani ƙoƙarin shi ya kashe wajen me siyan kayayyaki masu taushi, masu daɗi na sutura, wa yuzawwiqu maskanahu, ya ƙoƙarin ƙawata mazaunin shi, wa yanfiqul amwal, ya rinka kashe dukiya, wal awqat, da lokuta, fi hadhihi tahsinat, wajen waɗannan kyalekyalen. Wa hiya mimma la darurata lahu, wanda babu wanda lura akan haka, wala haja, babu wanda buƙata haka. Ma anna min ikhwanihi almuslimin, tare da cewa cikin ƴan uwan shi musulmi, man hum fi ashaddil hajati li hadhihi al-amwal, suna cikin tsananin bukatuwa a irin wannan dukiyar. Wa ya'mal hadha kullu, zai aikata wannan gaba ɗaya, hatta ya garga fi tana'um, ya zurfi ya nutse cikin jin daɗi, wa tarafu da annashawa almunhi, wanda aka hana. Kama fi hadisi Mu'adh, kuma inda zuwa cikin hadisin Mu'adh bin Jabal, Allah ta'ala shi kana mishi yadda, lamma ba'atha bihi nabi sama ila Yaman, ko lokacin da manzo Allah sama aika shi zuwa Yaman, wa awsahu, ya umishi wasici, wa qala, sace: iyyaka bil wattana'i, na hore ka, na hane ka da kutsa mutum daɗi. Na hore ka, na hane ka da kutsa ma kai sai ka ji daɗi. Fa inna ibadallahi laysu bil mutanaimin. Bayan Allah ba masu jin daɗi ba ne. Bari in fasara da haka. Ya ba gari. Bayan Allah ba za ka ga su ka je ka zaɓe su ka ce su ne masu nutsa wajen jin daɗi ba, ba haka bayan Allah suke ba. Naktafi bi hada, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.